A jiya ne na ga shafin Comrade Yarima BK, duka-duka da minti 1 ko 2 da yin posting ɗin na gani, kasancewar ina yawan bibiyarsa. Shafi ne da ya shahara wajen kawo bayanan sirri game da fitowar 'yan ta'adda da inda suke kai hari. Zai wahala ya ce ga sanan sun fito a waje kaza, ko ya ce akwai zargin cewa suna shirin kai hari wani waje, ka samu ya kuskure. To a jiya ne na ga ya wallafa cewa muna kira ga yankunan Bichi da Ɗan Zabuwa, jihar Kano, mu ankare, bincike ya tabbatar akwai shirin miyagun nan akan ku. Haka ya wallafa, sai dai daga baya ya fuskanci ƙalubale kamar yadda ya bayyana hakan. Wasu sun zazzage shi, wasu ma sun gaggaya masa maganin cewa yana janyo musu mugun abu. To sai dai kuma kwatsam sai ga sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, duka bayan 'yan awanni da wancan rubutu da ya yi, zargin da yake yi da binciken da ya yi ya tabbata. An kama wani fitaccen ɗan bindiga ɗauke da alburusai har da magazin a yankin Bichi, wato a ɗaya daga cikin, wato a ƙaramar hukumar da ya ce su shirya ga abin da ka iya biyo baya. Ya ambaci yankin Ɗan Zabuwa da ke ɓangaren jihar Katsina, kuma a daidai wannan yanki aka kama su waɗannan 'yan ta'adda, ma'ana tsakanin Ɗan Zabuwa ɗin da Bichi, a tsakanin waɗannan yankuna, amma daga ɓangaren jihar Kano, ɓangaren ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar Kano aka kama wannan ɗan ta'adda. Mu saurari zanta da hirar da, wato saƙon da Abdullahi Haruna Kiyawa ya saki game da kama wannan ɗan ta'adda.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu babban nasarar kama wani da ake zargin ɗan bindiga ne, kuma an same shi da magazin na AK-47 guda ɗaya da kuma harsashai na bindigar AK-47 guda 109 da sauran kayayyaki. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya yaba wa al'ummar garin Rimawa domin haɗin kai da jajircewa da suka yi da wani babban kukan kura da suka yi. Wannan runduna ta jihar Kano, ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 6 na yamma, 'yan sanda da suke aiki a police station ta Bichi a nan jihar Kano sun sami kira na gaggawa akan cewa mutane na wannan garin Rimawa sun tare wani matashi wanda aka gaishi da kayan sojoji a jikinsa da kuma zargin cewa wannan ɗan bindiga ne. Wanda 'yan sanda da suka je tare da haɗin gwiwar wannan al'umma na wannan gari aka tare wannan matashi mai suna Muhammad Isa Haruna, ɗan kimanin shekaru 28, da ke zaune a unguwar Ɗan Dinshe Yamma, ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano. Bayan an bincika jakarsa, an same shi da magazin na bindigar AK-47 guda ɗaya wanda kuma da harsashai guda 30. Haka zalika an ƙara samun wasu harsashen guda 79 a wajensa na bindiga ƙirar AK-47 wanda jimilarsu guda 109 kenan. Haka zalika an same su da kayayyaki guda biyu wanda ake zargin sun yi kama da kaya na sojoji da kuma huluna na sojoji guda uku. An samu ID card wanda ake zargin cewa shi ma mara kyau ne na sojoji guda ɗaya. An same shi da katin NIN na ɗan ƙasa da kuma na voters card. Sannan kuma an sami ATM guda huɗu a wajensa da kuma takalmi guda ɗaya. Lokacin da ake gudanar da bincike, ya tabbatarwa da 'yan sanda cewa abin da ya kai shi wannan daji na wannan gari na wannan ƙauye shine ya je ya kai waɗannan kayayyaki wajen 'yan bindiga domin su siya. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya yaba wa al'ummar wannan gari na Rimawa na wannan sa ido da suka yi, ƙoƙarin da suka yi da kuma tara wannan matashi da aka yi. Wannan nasara ta nuna haɗin kai da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'umma, kuma ana ƙara yabawa da godiya ga al'ummar wannan gari na Rimawa na wannan ƙoƙari da suka yi da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya na gudunmawa da haɗin kai da suke bayarwa a kowane lokaci. Wanda aka kama yanzu haka an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin gudanar da binciken kwakwaf da kuma kama duk wani wanda yake da hannu a wannan aika-aika da ake yunkurin aikatawa. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar a gaban kotu domin a hukunci. Kamar yadda babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Olatunji Rilwan Disu PSC daga NPM, ya ba da umarnin.
Aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma da kuma bincike da tattara bayanan sirri. Wannan runduna ta jihar Kano za ta ci gaba da wannan aiki gaba ɗaya ƙananan hukumomi guda 44 da suke wannan jiha. Saboda haka ana ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da ba rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano haɗin kai. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar a police station da ke kusa ko kuma a kira 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD.
Na faɗa, na ce duk inda wani mai aikata laifi yake, in dai ya shahara ya isa mai aikata laifi, to Yahuza Getso ya san shi, ya san inda yake, kuma shi kuma ya san ni, ya san wane ne, ya san da zamana, na san da zaman shi, kuma na san inda yake.
Ya san shi, kai ma Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Madubi Hausa TV. Shiri ne da kan bibi wasu daga cikin zaƙaƙuran 'yan siyasa domin ya lalubo muku wasu muhimman bayanai. Da farko sunana Shamsiya Haruna Yunusa Getso wanda zan gabatar muku.
Da farko mutane sun yi tunanin yadda ka fara tsarin gwagwarmayar ka akan 'yan ƙasa ba za ka yi siyasa ba. Kwatsam kuma sai aka ji ka fito takarar shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo.
To ai watakila ina tsammanin tsallaken kunya kika yi. Dalili shine ai na shiga siyasa tun daga shekaruna na ina firamare. Makarantar farko kenan, inda na zama ɗaya daga cikin shugabannin ɗalibai. Kuma daga nan a ɓangaren jami'a sakandare na yi shugabanci iri-iri na gwagwarmayar siyasar makaranta.
Wato dai tun daga tasowa ma aka fara
Yawwa, sannan kuma an kawo gaba wacce da na tafi jami'a a karatun digiri na na farko, da yake na yi digiri guda bakwai. A digiri na na farko wanda na yi a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda na yi a ɓangaren harshen Larabci, ai na zama sakatare janar na riƙo, ma'ana babban sakatare na ƙungiyar ɗalibai na jami'ar Ahmadu Bello da ke
Kaga dai an yi gwagwarmayar siyasa.
Yawwa, sannan kuma a daidai wannan lokacin na taɓa zama sakatare na ƙasa na ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Gwarzo wacce ake cewa Gwalsa, wanda ina iya cewa ma kusan ni ne na busa mata rai, na haifar da ita tare da waɗansu mutane guda tara, su 10 ni na 11.
Gashi kuma har yau ana cin
To sannan kuma a shekara ta 2003 na yi takarar kansila a mazaɓar Getso. A shekara ta 2007 shi ma na yi takara. A shekara ta 2011 na nemi majalisar tarayya Gwarzo da Kabo. A shekara ta 2015 na nemi majalisar tarayya Gwarzo da Kabo. A shekara ta 2019 na nemi zama ɗan majalisar dattawa na yankin birnin tarayya Abuja. Sannan tsakanin shekara ta 2019 bayan an gama zaɓe zuwa 2023 ni ne sakatare na jam'iyyar PRP na birnin tarayya Abuja. Sannan kuma har ila yau akwai wata ƙungiya wacce muka kafa da abokan siyasa na irin su Sanata Hanga, irin su Dr. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shine dalilin da ya sa ko da wannan lokaci nakan faɗi cewar abokan siyasa ta ba yaran su Kwankwaso ba ne, a su Kwankwason ne da kansu.
Su ne
Yawa, yaran su Kwankwaso masu riƙe mana jaka da fayil ne. Ba su taɓa zama abokan siyasa ta ba, ballantana iyayen gidana.
Gaskiya.
Saboda haka duba da wannan, an yi gwagwarmayar tsayuwar jam'iyyar PRP tare da ni a matakai na ƙasa, da ni aka zagaya dukkanin jihohi 36 da birnin tarayya Abuja, aka kafa, aka tabbatar da shugabanci na jam'iyyar PRP. A lokacin nan na sakatare na ita jam'iyyar. Sannan kuma kamar yadda na ce, da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Sanata Sule Hunkuyi da kuma wato sai Sanata Rochas Okorocha da su Sanata Rufa'i Sani Hanga, su ne sa'annina a siyasa, su ne abokaina a siyasa, kuma da su muka kafa abin da muka kira da The National Movement, wanda wannan The National Movement ita ce daga baya Ta zo ta rikide, ta nemi ta karɓe jam'iyyar NNPP, inda ta zama mai kayan daɗi, daga baya kuma ta canza ta koma mai littafi. To bayan da aka yi wannan gwagwarmaya, aka kai ruwa rana, wanda dukkanin wanda yake Najeriya ya san irin rawar da na taka a jam'iyyar NNPP a dukkanin matakai na ƙasa, ba wai a matakin ƙaramar hukumar Gwarzo ko a mazaɓar ɗan majalisar tarayya ta Gwarzo da Kabo ba, a mataki na kowanne ina daga cikin iyaye wanda suka busa mata rai. Kuma daga baya
Kaga dai ma iya cewa an yi gwagwarmayar siyasa.
duba da waɗansu abubuwa na dalilai na saɓa alƙawura yasa na fice daga jam'iyyar na koma jam'iyyar APC ƙarƙashin tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya. To kuma a cikin irin wannan gwagwarmaya da ake yi, akwai ƙungiyoyi aƙalla bayan dawowa ta jam'iyyar APC, a cikin jam'iyyar APC na kafa ƙungiya ta kai wajen guda takwas a yanzu haka a halin da ake ciki. Saboda haka kin ga wanda yake mamakin cewar waccan gwagwarmaya kuma da nake yi, ita ma tun na ƙarami ai nake yin ta. Saboda waɗanda suka taso tare da ni sun san irin abubuwa waɗanda muka yi a garin Getso, cike ramuka, tsayuwa akan gyara tarbiyyar yara matasa, bin iyaye, sako malamai akan ya za a yi a gyara waɗansu abubuwa na yau da gobe. To dukkanin irin waɗannan abubuwan. Sannan a matakin duniya na kafa ƙungiya 37. Akwai guda 11 a yankin Afirka. Akwai waɗanda na kafa kuma wanda suka shafi yankin Afirka ta Yamma. Akwai waɗanda kuma ƙungiyoyi ne waɗanda na kafa su na gwagwarmayar neman ‘yanci da gyara al'amura na siyasa da diflomasiya da hulɗar gudanarwa.
To Maybe ta yiwu hakan ne yasa ai mutane suke ganin kamar ba za ka yi siyasa ba yanayin yadda suka ga.
Eh to ai shi yasa gashi kin ji na gaya miki, ai siyasar watakila waɗanda suke irin wannan hasashen watakila tun kafin zaman su su zama mutane a cikin al'umma, na daɗe ina yin wasu abubuwa da ƙila ba su sani ba. Watakila sai suka zo suka yi karo a tsakiya, ko kuma suka zo ƙarshe bayan an riga an gama kaɗa nonon mai ya taso sama, suke ganin cewar a'a, ai yanzu ma man ya taso sama, yanzu za a yaɗe.
Kaga dai su sun zo daga baya ne, shi yasa ba su san komai ba.
Yawwa, to ai shi yasa saboda shi yasa a gurguje na ɗan tattaro miki, na ɗan yaɗo waɗannan abubuwan, na ɗan jejjefa su.
To, Dakta, a kwanakin baya an hange ka a kafafen sada zumunta kana wasu batutuwa, ko mu ce ikirari, akan ka san inda 'yan ta'adda suke. Su ma kuma sun san ka san inda suke. Shin baka tunanin gwamnati za ta iya zargin ka akan wani abu?
To ai na yi mamaki da kika ce ikirari. Don ikirari shine watakila ganji kika yi, to yanzu gani ga nau. Abin da na faɗa ne ina tabbatar miki.
Za ka ƙara tabbatarwa da mutane.
Kuma ita gwamnatin ina jiranta, idan zargin wani abu take yi to ta zo da abin da take zargi. A har yanzu ban canza ba. Abin da na faɗa ba nan kika ji ko kika ji labari ko kika gani, yanzu ma shi zan maimaita.
Kana nan dai akan bakar.
Shi na faɗa shekaran jiya a Najeriya, shi na faɗa shekaran jiya waccan a Ethiopia, shi na faɗa shekaran jiya waccan a Burkina Faso, kuma yanzu ma shi zan faɗa. Duk wani mai aikata laifi in dai ya shahara sunan shi mai aikata laifi a Najeriya ya san ni, ya san da zamana, kuma na san shi, na kuma san wane ne, na kuma san inda yake.
A yanzu haka.
Har yanzu da nake magana, Malama Shamsiya, har yanzu da nake magana wannan zancen haka yake, bai canza ba. Yana nan har gobe, ban canza ba. Kuma gwamnatocin da kike magana sun san na san shi, kuma sun san ina mu'amala da shi, kuma sun san yana mu'amala da ni.
Wannan ba sabon abu bane.
Ba sabon abu ba ne, kuma akan shi nake rayuwa ko da yaushe. Ko yau ɗin nan na yi magana da 'yan ta'adda ƙwararru wanda suka isa.
A yanzu haka.
A yau ɗin nan da nake magana da ke da muke firan nan, a yau ɗin nan na yi magana da akalla sun kai guda 11. Kuma ai ba wani abu ne nake yi a ɓoye ba, a bayyane nake, shi yasa nake maimaita, nake faɗa, ina jaddadawa. Kuma idan hukumomin suna son a magance, sun san irin rawar da zan iya takawa. Da haka ita magance matsala ta tsaro ko magance kowace irin matsala hannu da yawa ne, abin da ake cewa maganin ƙazamar miya. Ba na ce ni kaɗai ne zan kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, kuma na tabbatar da jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya kawo matsalar ƙarshen matsalar tsaro ba.
Dole sai an haɗa ƙarfi da
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa da irin rawar da zai taka. Saboda haka sun san ni, sun san irin rawar da nake takawa. Ina da rawar gaban hantsi da har gobe har jibi, har su kansu hatta 'yan ta'addan akwai guraren da in ina ciki dole su fita.
za ka yi. Kowa da nasa gwanin.
Sosai kuwa. Akwai inda ina ciki dolen su su ma za su fita. Don suna da iyakarsu, ni ma ina da tawa.
Ka yi aiki da ƙungiyoyi kala daban-daban na tsaro don ci gaban al'umma.
Wanne ci gaba ka kawo wa yanki, musamman na Getso?
To, ci gaban da na kawo wa yankin Getso wani abu ne da ban cika son in yi magana a kan shi ba. Domin amma mutanen gari suna nan, masu unguwanni suna nan, dagatai suna nan, manyan sakatare ne ni dai na tsaro a halin da ake ciki na ƙaramar hukumar Gwarzo.
A yanzu haka.
Na kwamitin tsaro. Ban sani ba ko an yi wani taro an cire ni ba a gaya mun ba. Amma dai na san tun kimanin shekara ta 2006 ni ne sakataren kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar Gwarzo. Kuma ni ne sakataren kwamitin tsaro na garin Getso ƙarƙashin kulawar Alhaji Halilu Ahmad Getso. To amma ban sani ba ko an yi wani taro an cire ni, tunda dai akwai abubuwa da yawa wanda suna faruwa ba a tuntuɓe ni ba. Amma kuma a ko da wannan lokaci akwai abubuwa, domin su abubuwa da ake yi na tsaro ba abubuwa ne da ake zuwa a yi tallan su ba, domin suna buƙatan sirri ta fuskoki mabambanta. Don haka ba abu ne da zan zo ina tattauna shi ta kafar sadarwa ba, ina cewa ina yin kaza ko na yi kaza ko zan yi kaza. Amma dai na san cewar ina yin bakin gwargwadon abin da nake yi daidai da ƙwarewata da gogewata da ilimina da sanina da kuma shuhurar da nake da ita da irin tasirin da take bayarwa wajen tabbatar da tsaro a ƙaramar hukumar Gwarzo da arewa Kano ta Arewa da ma jihar Kano baki ɗaya. Zan iya cewa ko a yau ɗin nan na yi magana da mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf kamar sau biyu akan abubuwan da suka shafi matsalolin tsaro. Na farko shi ya kira ni muka tattauna waɗansu abubuwa, na biyu kuma ni ne bayan na tattara waɗansu bayanai na kira shi. Saboda haka akwai girmamawa, kuma akalla na san ko kwamishinan 'yan sanda mun yi magana kamar sau huɗu a yau. Sannan kuma shugabannin jami'an SS da sauran makamantansu su ma muna yin magana lokaci zuwa lokaci, da na jihar Kano da na ƙaramar hukumar Gwarzo da na ƙananan hukumomin Shanono, Bagwai, Ƙaraye, Malumfashi, Rogo, ko ina dai bakin gwargwado.
Ana iya bakin
Yawwa, ana dai yin abin da ake yi, amma ba wani abu ne wanda zan zo ina ɓaɓatun tattauna shi ta kafar sadarwa ba. Amma dai ina yabawa su waɗannan shugabanni, musamman mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, bisa ga darasawa da mutuntawa da yake yi min na tuntuɓa ta akan waɗansu abubuwa. Kuma lallai mutanen jihar Kano sai su taya shi addu'a, tunda yana da kyakkyawan manufofi da tunanin me ya kamata a yi, tunda in dai zai shawarci ya nemi waɗanda suka san abun, alama ce ta nuna damuwa akan halin da ake Yawwa, kuma ko da waɗansu daga cikin masu aikata laifin da suke a yankunan ƙaramar hukumar Gwarzo, su ma ko a yau na yi magana da mutum ɗaya a ciki dangane da waɗansu abubuwa waɗanda duk ba abin da zan zo ina ɓaɓatun su ne da tattauna su ta kafar sadarwa ba.
Yana so a samu wa mafita. To dakta, wane jan hankali za ka yi ga gwamnatin Najeriya, musamman yadda ka san tsarin tsaro?
To, jan hankalin dai abubuwa ne guda shida. Abu na farko, dukkaninmu kowa ya ji tsoron Allah. Abu na biyu, kowa ya sani duk inda yake da zai zo duniya ba a shawarce shi ba. Hakan nan idan zai tafi ba za a shawarce shi ba. Don haka ya tsaya ya duba ya gani wanda ya yi abin kirki ya ƙare, wanda ya na banza ya ƙare, sai ya zama alƙalin kanshi. Abu na uku, waɗanda ake bawa amana a matakai daban-daban, kowa ya riƙa duba kanshi, ya san me ya kamata ya yi, shi yake yi, me yasa baya yi, kuma in yana yi ya zai yi ya ƙara yi. Abu na uku, su waɗanda suke riƙe da makamai ko kuma waɗanda suke aikata laifuka na haura gidajen mutane ko yin wasu abubuwa makamantan waɗannan, su yi tsoron Allah, su sani cewar dabarar su fa za ta ƙare wata rana, kuma ba su san inda dabarar za ta ƙare ba. Wala ta'lamu nafsun ma za ta kasibu gadan, bar ba wanda ya san me zai aikata gobe. Don haka lokacin da kake ƙoƙarin aikata laifi, baka da tabbacin cewa zaka iya ƙare wannan laifin da kake aikatawa. Laifin nan ya shafi sace mutane, ya shafi satar kayan mutane, ko wani abu mai kama da haka.
Dama ce dai Ubangiji
Dama ce Ubangiji ya baka aro don ka yi tunani guda biyu. A daidai sanda nake aikata laifin nan, Ubangiji na iya ɗauke ni.
Tabbas.
Don haka su wa kansu faɗa. Abu na uku, na shida shine hukumomi su samar da kayayyakin aiki wanda ya kamata, da kyautata wa jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro da tsarin gudanarwar tsaro. Sannan abu na ƙarshe, a tsaya a yi kan mai uwa da wabi da kuma samar da kayayyakin aiki na zamani.